Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Tun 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 a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Nayi Dace, wallafar Maryam Aminu. Ko da muka shiga mota, wayarsa ya jona da Bluetooth ya fara kunna mana waƙoƙi. Bin waƙoƙin suke yi, suna yi suna tsallansa a mota har da shi Alin. Har wani rawa yake yi da motar idan mun tsaya. Haka dai har muka isa gida. Muna zuwa ɗaki na shige, na nufi ban ɗaki na wanke kwalliyata, na canja kaya na, sannan na fito. Ina fitowa anti ta yi min wani kallo ta ce, "Ina son magana da ke." Tashi suka yi suka bar wurin. Na zauna ina jiran faɗan anti. "Me yake damun ki ne, Bilki?" Ta faɗa cike da kulawa. Wasa nake da yatsuna na ce, "Babu komai, anti." Kallo na ta yi ta ce, "Kin yi min alkawari kin daina barin tunanin Sale yana shiga rayuwarki. Me yasa yau kika sanya ƴan uwanki a damuwa? Suna shigowa suka fara faɗa min akwai abin da ke damun ki." Sun koyar da kaina na yi na ce, "Anti, ki yi haƙuri, ni kaina ban sanya aka yi hakan ta faru ba. Yadda na miki alkawari na cire shi a rayuwata, kuma insha Allahu zan ci gaba da nisan tashi da rayuwar tawa. Ban san me yasa kasa ƙarasawa na yi." Ta ce, "Na fahimta, Bilkisu, Allah ya yaye miki son wannan mutumin, domin in dai kina son sa ko kashe ki zai yi ki dawo, komawa aurensa zaki." Girgiza kaina na yi na ce, "Anti, bana fatan komawa gidan Sale a yanzu." Cije baki na yi jin marata ta daure a daidai lokacin da na ji ɗumi a ƙasan ƙafata. Murmushi na yi na ce, "A kwanakin nan idda ta za ta ƙare, anti." Tashi na yi na gyara jikina, sannan na fito na nemi ruwan ɗumi na sha na kwanta. Flow app ɗina na buɗe, a ƙa'ida period ɗina saura kwanaki 5 ma, amma Allah ya yi min gata. Da alamu dai aurena da Sale ba mai komawa ba ne. Dukunkunewa na yi a gadon da za mu yi sharing ni da Rauda. Twins kuma suna ƙasa a katifa. Dafa ni Rauda ta yi bayan ta saka kayan baccinta. Ji na yi kamar ta jona min shokin, na ture hannunta. Cikin damuwa ta ce, "Bilkisu, me ke damunki?" Rufe ido na na yi ina fatan ciwon ya tafi. Ban san dalilin da yasa har bayan aure na nake ciwon mara ba. Magani Rauda ta bani ta ce, "Ungo wannan pain reliever ne ki sha kin ji?" Karɓa na yi babu musu. Ta miƙo min ruwa na sha na koma na kwanta. Dariya na ji ta yi ta ce, "Shi yasa muka ganki kamar a yanayin damuwa kenan." Rashin jin daɗi na ji akan yadda na yi musu a waje. Na ce, "Ki yi haƙuri Rauda, ban so na saka ku a damuwa ba wallahi." Shafa kai na ta yi ta ce, "Babu komai." Miƙa na yi jin duka gaɓoɓi na sun riƙe, sannan na tashi na zauna. Kallon wayar ta take yi ta ce, "Kika ce mana kina da aure ko? Amma kuma mama ta ce mamanki ce za ta yi tafiya shine za ki zo nan ki zauna. Ko kwalliyar ce kawai ba kya so kika ba mu wannan excuse din?" Girgiza kai na ce, "Ba cewa na yi ina da aure ba, cewa na yi da aure a kaina. Mun rabu da mijina ko idda ban gama ba, shi yasa na ce haka." "Oh," ta faɗa tare da mai da hankalinta kan waya. Bayan ta gama dannawa ta ajiye ta kalle ni ta ce, "Ya kika ji? A me fa?" Na tambaye ta tare da tashi zaune. "Mutuwar aure." Shiru na yi ina tunanin yadda zan bata amsa, tunda aure na ya mutu babu wanda ya taɓa min wannan tambayar, duk da mama da anti sun kula da ni sosai, amma ba sa'anni na ba ne da za su tambaye ni yadda mutuwar aure take. Abin da suke tambaya ta shine, kina lafiya? Saboda kamar damuwa ta yi min yawa. Zama na yi na haɗe hannaye na a gwiwata na ce, To na ji abubuwa da yawa, ban ma san yadda zan fasalta su ba." Idan tana kaina ta ce, "Baki taɓa faɗa wa kowa ba kenan?" Gyaɗa kai na yi alamun e. Ta juyo gaba ɗaya ta maido hankalinta kaina ta ce, "Ni ma nan da kike gani na bazawara ce na miki ta Hausawa, amma ban san zafin mutuwar aure ba, saboda ni da aure na ma ya mutu ban san ya mutu ba sai da aka yi kusan watanni 6, shi yasa nake tambayar ki, saboda ni dai na ga kamar kina cikin damuwa, Bilkisu." Numfashi na ja na sauke sannan na ce, "A waje na gaskiya abin damuwa ne sosai kuma abin bakin ciki. Na ji abubuwa da dama a lokaci ɗaya. Gaba ɗaya kwakwalwata kamar an dakatar da ita daga aiki. Ko processing abin da ya faru na kasa yi a kaina. Kalmar ce kawai ke min yawo. Sai bayan na koma gida mama ta taso min da maganar, sannan na fara jin zafin abin da ya faru. Rauda, muna matuƙar son junanmu, mun yarda da juna. Idan muna tare gaba ɗaya mantawa muke da kowa da komai. Abin da ya girgiza ni shine yadda a cikin mintuna kaɗan shekarun da muka yi suka tashi a banza." Sauraro na take.
Yi yayin da na bata labarin abin da ya faru ƙaƙaf, ita ma take sanar min dalilin nata mutuwar auren. Rayuwarta abin tausayi, duk da ta tsaya wa kanta ta kuma ƙare, ta yi fighting ma right ɗinta har zuwa ƙarshe, kuma ita dangin mijinta suna son ta sosai ba kamar nawa ba. Har ƙarfe 12 muna hira, kuma na ji daɗi sosai domin da idda ta ta soma ƙarewa kullum tunanin Sale nake yi, a cikin fargaba nake. Idan na gama idda, wace irin rayuwa zan fara? Ya zan ji idan Sale ya dawo rayuwata bayan na gama tsara ta, na cire shi daga lissafi na? Hannun Rauda na ji a kafaɗa ta, ta ce min, "Bilkisu, ba laifi ba ne ka so mutumin da ya cutar da kai, kuma yadda kika bani labarin zaman ku, zai yi wuya a ce baya missing ɗinki fiye da ma yadda kike missing ɗinsa. Tunda ke mace ce, shi kuma namiji ne, na sani zai neme ki ko kusa ko nesa. Kawai ki preparing kanki yadda zaki karɓe shi. Kina son ya dawo rayuwarki ko kina son ki canja rayuwa, wannan ya rage naki. Balle ma kwanaki kaɗan suka rage, da zarar igiyan aurensa ta sauka daga kanki, ke a jikinki sai kin ji sauyi wallahi. Yanzu ragowar hormones ɗinsa ne ke jikinki suke sanya ki wannan damuwar, amma ki yarda da ni, da kin gama idda za ki samu sauƙi insha Allahu." "Thank you," na faɗa tare da share ƙwallo da ta zubo min. Ba na son tunanin rabuwa da Sale, amma abin da Allah ya yi baka da ikon canjawa. Washe gari babu wani abu da muka yi, a kwance na wuni, sai da na yi bacci na farka, na gyara kwanciyata, na sake komawa bacci. Breakfast ma a ɗaki na yi saboda zazzaɓi ne sosai a jikina. Muna falo muna hira, anti ta leƙo ta ce min, "Ya kamata yau mu yi celebration fa." Juyawa muka yi duk muna kallon ta. Rauda ta ce, "Au anti, sai yau zaki yi celebrating zuwan namu bayan mun yi kwanaki 5?" Zama anti ta yi a gefe na ta ce, "Celebrating din na 'yata ne, ta zama sakakkiyar tsuntsuwa, ni ina ruwana da ku. Celebration za mu yi na fitar Bilkisu daga idda." Hannu biyu na saka na rufe fuskata na ce, "Anti, dan Allah ki bari mana." "Da gaskiyar anti, yau ranar taki ce, don haka ki faɗa mana abin da kike so," Rauda ta faɗa tare da zama a kusa da ni. Twins kuwa har sun fara rigirgen shiga wanka, Alu kuma idan sana kaina, duk jira suke yi su ji abin da zan faɗa. Na san ba sa son zaman gida, sannan nima akwai abin da nake so na siya. Jingina na yi a bango na ce, "Shikenan, ku shirya mu fita." Bayan sun shiga ɗaki na ce da anti, "Ya batun kayan ɗaki na, yaushe za a ɗauko min su? Kin ga bani da jaka ko ɗaya, ban taho da komai ba." Anti ta ce, "Za mu san abin yi, ko zuwa ƙarshen satin nan ne sai a san yaushe za a ɗauko da kuma inda za a saka su. Jakunkuna kuma dama ai an gama yayin su, idan kika fita sai ki siyo na zamani." "To anti," na faɗa domin bana so na yi mata musu. Dole ne na fara canja rayuwata a wannan lokacin. A ɓangaren Sale kuwa, mai da maganar da suka yi da Hajiya baya yayi, ya mai da hankalinsa ga Bilkisu. Idan bai yi wani abu ba, yana gab da rasa Bilkisu har abada. Komawa gida yayi, ya samu Hajiya ta siyo kayayyaki da dama. Kallon kayan yayi ya ce, "Hajiya, menene kuma wannan?" Ta ce, "Kayan lefanka aka fara haɗawa." Kallon ta yayi cike da mamaki, yana tunanin inda ta samu kuɗin. Kamar ta karanta zuciyarsa ta ce, "Kuɗin da yake waje na miliyan 2 na bawa Maimuna wasu lokacin da za ta tafi. To saura su muka fara haɗa kayan da su, ka duba ka gani ko sun yi." Ko sake kallon kayan bai yi ba, ya tashi ya bar ɗakin. Hajiya bata damu da fitarsa ba, ta kalli Maimuna ta ce, "Wannan atamfofin na 30,000 kina ganin biyan sun isa?" "Eh to, dare a ƙara mata ɗaya, tunda matsiyaciyar can ma guda huɗu aka saka mata, kuma ni ban taɓa ganin ta saka su ba. Shegiya kullum cikin saka kayan da ba sa cikin laifanta take yi, maybe ma a gidansa ake saya mata. Koma dai menene, yanzu ya ƙare, iddar tata ma ai ta kusa cika, kowa ya huta. Tunda na ce masa sai ya yi aure matar ta yi ciki sannan zai dawo da ita, ai shi ma ya san zaman su ya ƙare. To Hajiya, yanzu ga waɗannan laces ɗin da aka ce za a taho min da su daga Legas. A 32,000 za su zo, amma gaskiya a 40,000 zan baki su." Jere kayan a leda Hajiya ta yi ta ce, "Ko ma menene, ni dai a yi auren nan, komai ya dawo yadda muke so, a kawo guda biyu kawai." Abin duniya ya taru ya yi wa Sale yawa, gaba ɗaya zaman gida baya masa daɗi. Tashi yayi ya nufi gidan su Bilkisu, yana knocking, Jabir ya buɗe. Jingina yayi a jikin ƙofar. Jabir ya ce, "Me kake so, Sale?" "Bilkisu nake son gani, don girman Allah, Jabir." Buɗe ƙofar Jabir yayi ya ce, "Shigo to." Falo suka nufa, ya saka key ya buɗe, sannan ya ce masa, "Idan na ce maka bata nan ba za ka yarda ba, gashi nan ka gani da idan ka bata nan, kuma ban san inda suka je ba." Durƙusawa Sale yayi a gaban Jabir ya ce, "Don Allah Jabir, ka taimaka min, wallahi ba na son rabuwa da Bilkisu, na san na yi kuskure kuma ina so na gyara, don Allah ka faɗa min inda take." Tausayinsa sosai Jabir ya ji ganin yadda duk ya susuce, alamu ya yi masa da cewa ya tashi tsaye, sannan ya ce masa, "Me kake so ka faɗa wa Bilkisu?" Ya ce, "So nake na ganta kawai Jabir, na san idan na ganta za ta fahimci abin da na zo mata da shi." Shiru Jabir ya yi, sannan ya ce, "Kana nufin ka shirya maida ta ne ko me?" "Eh."
Ya ce, "Lokaci ya ƙure maka Sale, a lokacin da Bilkis take jiran zuwanka kai kana ina? Sai yanzu ne zaka dawo gare ta? Ina faɗa maka gaskiya, har iyayenmu fushi suke yi da kai, ba ma Bilkisu ba. Sannan baba zaka samu da wannan maganar, ba ita ba." Ya ce, "Zan ga baba, amma ina so na ganta." Numfashi Jabir ya ja ya ce, "Tana gidan Anti Salma." Cikin sauri Sale ya gyaɗa masa kai da to, sannan ya ce, "Amma ka bari sai zuwa Alhamis zaka same ta, saboda ta faɗa min ranar ne take hutu." Godiya sosai Sale yayi ya koma gida, gani yake yi kamar ranar Alhamis ɗin ba za ta zo ba. Ranar Alhamis kuwa da wuri ya bar aiki domin ya je ganin Bilkisu. Shin Bilkisu za ta karɓe shi? Da wani hannu Bilkisu za ta amince da shi? Shin Bilkisu ma za ta amince da komawa rayuwarsa? Da wannan tunani ya ɗauki hanyar zuwa gidan Anti Salma. A can gidan Anti kuwa faɗi nake yi, "Don Allah ku bar ni haka, idan ba aljana kuke so na koma ba." Na faɗa ina dariya, ina jin daɗin kulawar da suke nuna min. A yau jina nake yi kamar wata special. Tashi nai na ce, "Na faɗa muku kayan nan sun kama ni, ba zan iya saka su da wannan mayafin ba, yayi ƙarami, idan kuma ba tallan jikina kuke so na yi ba." Ɗaukar mayafin Nawal ta yi ta yafa min shi a kafaɗa ta ta yadda ba zai sauka sosai ba. Ta gaba kuma yayi daidai yadda jikina zai rufe. Kallon fuskata na yi a madubi tare da jin wani confidence na daban. Ban sani ba ko kwalliyar da aka yi min ce ta sanya ni jin hakan, ko kuma yanke hukuncin cire Sale daga rayuwata ne. "Ya kika ga kanki?" Rauda ta faɗa tare da tsayawa a gefe na, mayafin tunanin ki a kafaɗar ta kamar ba ni ba. Na faɗa tare da juyi a gaban madubin. Kallonta na yi na ce, "I feel so good. Mu je mu ji me ya Ali zai faɗa." Ta faɗa tare da jan hannuna. Yana tsaya a ƙofar kicin suna hira da anti. Yana hango ni ya matso da sauri. Tsayawa ya dab da ni ya matso da kansa sosai har ina jin numfashinsa. Ja na yi da baya baya ya ce, "You look great." Ya faɗa tare da jinjina min. "Na gode." Na faɗa kamar a tambaya. Dariya ya yi tare da girgiza kansa ya ce, "Ina za mu je, free bed?" Murmushi na yi na ce, "Kai ma ka bi sawun anti ko? Ku daina min tsiyafa, dama can free nake. Amma yanzu kin zama more free. Za ki yi abin da kike so ba tare da tunanin nauyin kowa a kanki ba. Kowane namiji zai kula ki ba tare da kina jin ɗarɗar ba." Murmushi na yi na ɗauke kaina, sai dai maganarsa ta sanya ni saurin juyowa na kalle shi lokacin da ya furta cewa, "Duk da auren ku ya rabu, amma da alamu zuciyarki tana tare da shi." Ban san me ya kawo maganar nan ba, saboda ba mu yi wannan sabon da Ali ba, sannan hakan da ya fito daga bakinsa sai na ji ya ɓata min rai. Ɗauke kaina na yi na ce, "Babu abin da ya shafe ka da rayuwata, sannan matsalar aure na ba abin da ya shafe ka ba ne. So, please ka san abin da zaka dinga furtawa." Hannuna ya kama, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya ɗan sunkuya ya ce, "I'm so sorry Aunty B, tsokanar ki kawai nake yi." Janye hannuna na yi lokacin da Sarauda suka fito. Key ɗina na miƙa ma Ali. Ko na ce na cilla masa domin haushinsa nake ji, shi kuwa ko a jikinsa, abin da ya ƙara bani takaici kenan. Takalmina mai tsini ne, hakan ya sa gaba ɗaya yanayin tafiya ta ya canja, ga kuma skirt ɗin da ya kama ni. Fita na yi can waje kafin su fito, sai dai ido na ya yi tozali da wanda ban shirya ganinsa ba. Sale na gani yana ƙoƙarin aiko yaro gidan anti. Tsayawa na yi na zuba masa ido yayin da shi ma yake kallo na. Buɗe bakinsa yayi ya ce, "Bilkisu." Matsowa ya fara yi daidai lokacin da Ali ya fito. Dafa kafaɗa ta Ali ya ce, "Haba sweet bee, yanzu fushi kika yi da ni? I'm sorry, ke ma kin san da wasa nake yi. Ban san cewa har yanzu wannan is a sensitive topic to you ba." Gaba ɗaya hankalina yana kan Sale. Ali ganin ban kalle shi ba ya sanya ya saka hannu biyu ya tallafo fuskata tare da juyo ta gare shi. Murmushi ya yi min wanda ya bayyanar da kyawun dimples ɗinsa ya ce, "Look into my eyes and say you forgive me, baby. Ba zan kuma bakin ji." Ya ƙare maganar yana toro baki. Kallon Sale na sake yi da idanuwansa a take suka sauya alamun kishi. Wani irin kallo yake wa Ali wanda bai san ma yana yi ba. Hakan ya sa na ji wannan lokacin ya yi min daidai. Cire hannun Ali na yi daga fuskata na ce, "Na yafe maka, idan kuma ka kuma." Jan kunnensa na yi na saki wani ƙara haɗi da murmushi. Kama hannunsa na yi na nufi ƙofa. Cikin sauri Sale ya matso tare da kama ƙofar. A fusace ya kalli hannuna da ke riƙe da na Ali sannan ya ce, "Me kike yi haka, Bilkisu?" Shigewa gabana Ali ya ce, "Easy man, babu wanda ya isa ya yi wa yarinyar nan magana ba tare da ya nemi izini na ba." Tamkar Sale zai daki Ali ya ce, "Malam matsa, da matata nake magana." Ban san lokacin da dariya ta ƙwace min ba, na girgiza kai tare da jan Ali na ce, "Mu tafi kar mu makara." Shigewa gida na yi na doka ƙofar har sai da Ali ya ɗan tsorata.
Nokin Sale yake yi yayin da nake jingina a ƙofar, yadda zuciyata ke bugawa abin har tsoro ya bani. Ban taɓa tunanin ganin Sale a wannan lokacin ba, kuma banda Allah ya kawo Ali ban san ta yaya zan fuskanci Sale ba. Hannu na sanya a ƙirjina tare da sauke numfashi, ina jin bugun Sale har cikin kaina. Fitowa sarau da suka yi tare da anti ta ce, wane ne yake mana bugu a gida? Babu kowa. Tsohon mijin anti B ne, muka yi maganar a lokaci ɗaya. Cikin sauri anti ta nufo ƙofar, take yanayinta ya canja, ban san lokacin da na riƙe hannunta ba. Girgiza mata kai na yi a hankali na ce, don Allah anti a'a. Har dai hannunta ta ya ƙirji ta ce, a yanzu ma kare shi kike yi? Murya ta na rawa, amma a haka na dake na ce, a'a anti ba kare shi nake ba, amma ba shi da matsayin da zaki saurare shi a wurin nan. Jannat ce kawai daidai da shi, ki ƙyale shi dan Allah, ban san ma da rayuwarsa a wurin ba. Dafa kafaɗa ta ta yi tare da murmushi, sanin ta juya ta koma. Rintsa ido na yi tare da mai da numfashi na, na bar ƙofar gate ɗin da murmushi a fuskata. Buɗe gate ɗin mai gadi yayi, duk muka shiga mota. Ban sanya akai na zauna a seat ɗin gaba ba. Rauda kuma suna baya dukkaninsu. A tsaye na ga Sale, ko kallo bai ishe ni ba, muka wuce abinmu. Mun kusa minti 10 babu wanda ya yi magana. Jannat ce ta yi breaking silence ɗin da cewa, ya Ali, ina za mu je wai? Kallo na yayi ce, anti B zaki tambaya. Kaina na window na ce, ina so na sayi kayan makeup, takalma da kuma jakunkuna. Ba san inda zan samu abubuwan da nake buƙata ba, saboda haka muka yi ta yawo a gari har na samu wurin jakunkuna masu matuƙar kyau. Guda biyar na saya, Sarauda kuma suka sayi ɗaiɗai. Muna zuwa wajen biya, Ali ya miƙa katinsa, wurga masa harara na yi, na karɓi katin na miƙa nawa. Rauda da ke baya na ce ta karɓi katin ta miƙa ta ce, kin taɓa ganin inda aka fita da namiji mace ta yi siyayya? Kallon Rauda na yi na ce, tunda na ce zan biya ki bar ni kawai dan Allah. Na rade da kuɗin nan ban san me zan yi da su ba, kuma abin kashewa ya zo sai a ce ba zan kashe ba. Ja ta yi da baya baya ta bar ni na biya. A kusa da shagon na sayi takalma, sauran da kuma suka ki saya saboda ba sa so na biya. Da ƙyar suka amince suka ɗauki ɗaiɗai. Shi ma sai da na ce za mu raba kuɗin ne da Ali. Wasu dogayen riguna na hango a shop ɗin kusa da su. Muka ƙara shiga nan. Kallon kayan muke yi muna ta yabawa. Na ji Ali ya ce, wannan kuma kafa ake rufawa ko kuwa shi ma belt ne na ciki? Juyawa muka yi dukkaninmu kawai muka gan shi riƙe da bra yana jujjuyawa. A tare muka ja tsaki wanda dukkaninmu ya ba mu dariya. Babu wanda ya kula shi. Nan ma dai ba mu fita ba sai da muka sayi riguna guda bibbiyu. Jannat kuma aka siya mata guda huɗu. Wannan karan Ali ne ya biya. Ina so na sayi panties amma idan Ali ya hana ni. Sai da muka gama sayayyar mu sannan na ce da Rauda ina so na sayi undies, amma wannan yayan naku na ga alama sai ya kwana yana min tsiya idan ya gani. Dariya ta yi sanin ta ce, ba dai tun na lefe baki canja ba. Hararta na yi na ce, haba dai, ai an samu matsala kenan. Ta ce, ato na sani dan wannan matsolan mijin naki da na gani a waje babu alamun zai iya siyan panties. Bata jira na bata amsa ba ta nufi Ali tare da bashi kayan mu ta ce ga mu nan zuwa ya jira mu. Kusan gaskiya ta faɗa, tunda muka yi aure Sale bai taɓa siya mun komai ba, ko kuma ya bani kuɗin ya ce na siya. Wannan aiki na ne kuma ban ga hakan a laifi ba. In dai zai gani a jikina ya yaba ya fi mun komai, kuma yanzu a ina ma zai sake gani. Ali na fita na fara ɗaukar wanda suka min kyau. Twins na gani su ma suka ce sai an siya musu. Siyayyar dai har da su Jannat. Mun sake sosai kasancewar shagon mata ne a cikinsa. Maimakon muna gamawa mu fita sai ga Amal ta hango wata bra a lallai tana so, peach color ce. Ita ma Nawal ta ce tana so kuma wai sai peach ɗin. Haka aka dinga neman peach ɗin aka rasa, kuma dukkaninsu suka ƙi yin haƙuri. Dawowa Ali yayi alamun ya gaji da jira ya same su suna musu. Rauda ta ce musu to kowace man ta canja color ɗin ta ɗauki kala daban. Ni na rasa wannan iyayen na twins, har undies ma sai sun ɗauki kala ɗaya. Ina zaune a gefe, Ali ya zauna kusa da ni. An samu sun haƙura sun ɗauki light purple. Taɓa ni Ali yayi tare da miƙo min bra ya ce wannan za ta miki kyau fa. Kallonsa na yi na rasa daga wani baki wannan maganar ta fito. Tashi yayi ya fice ya bar ni baki a sake. Na duba ta kuwa na ga ta yi min na siya. Mun gama kashe kuɗi sannan muka nufi inda za mu sayi abinci. Anti ta ce ba za ta yi mana girki ba. Gashi mun gaji ballantana mu yi tunanin yin girki. Ta kawai muka yi sannan muka nufi gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta faɗa.
Zuciya ta